Ke kaɗai sallamar ki na amsawa, zuciyar ki nake gogewa, taraya miki so ni ki bani.
Nesa dai ta ƙara matsowa kusa wa duk wanda yake kallon waƙoƙin soyayya ko kuma fina-finan soyayya ma baki ɗaya. Shin kana labarin mawaƙi fitacce, jarumi, fasihi, haziƙi wanda ya shura wajen fannin farantawa masoya, musamman 'yan arewacin Najeriya, wato Hamisu Breaker, yana nan ya saki waƙarsa mai suna Masoyiya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To masu sauraron mu, idan wani farkon kasancewa ka cikin bidiyon nan, zai kyautu ka bi mu cikin bidiyon a ƙarshe domin ka ji batun da aka zo muku da shiga bisa ga wannan fitaccen jarumi da suna Hamisu Breaker. Babu shakka wannan sabuwar waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Soyayya Ta waƙa ce wadda duniya ta kalle ta kuma tana jin daɗin ta. Don haka ne idan ka saurare ta, mai sauraro, dole za ka faɗi kanantu, za ka nishaɗantu kuma ji ma'ana abin da masoyan suke ji baki ɗaya. Duk da dai wannan waƙa ba wai iya masoya ba ne ba suke jin ta, wanda ko ba ka yin soyayya in ka ji wannan waƙa tabbas na mai tabbatar ma cewa sai ka yi soyayya ta shiga maka rai. Duba da wasu na cewa ai waƙar soyayya ta fi soyayya daɗi, to a wannan ko a gaskiya an daɗa ƙaryata lamarin. Duba da Hamisu Breaker ya daɗa ƙara wankewa duk wani mabiyi kuma masoyi kuma wanda yake son kallon waƙoƙinsa, ma'ana hawayensa, musamman kuma yanzu ya dawo wani sabon concept guda biyu waƙar da ya saki zai yinka binta tare da bidiyon ta. Cewa wani fata kake da shi game da wannan fitaccen jarumi Hamisu Breaker, duba da yanayin da ya hoɓɓasa domin ganin ya faranta wa ma'ana masoyansa, musamman a wannan lokacin kowa ya tabbatar da cewa ƙarshen shekara da ake gabatar da zakarun mawaƙa ta fara gabatowa, musamman nan gaba bai fi shekara wata 4 ake nema kenan kuma. Shin ko sauraro yana tunanin Hamisu Breaker zai iya zama zakaran gwaji a wannan lokaci da za a cimma? Duba da Hamisu Breaker yana cikin maraici ma'ana na zama zakaran gwaji tun lokacin da ya zama na waƙar Jaruma da kuma waƙarsa mai suna Numfashi. Tun daga lokacin nan Hamisu Breaker 2020 da ya ɗauki ma'ana zakaran mawaƙa, sai kuma 2018 da ya ɗauka. Tun kafin lokacin nan kuwa Hamisu Breaker ko abin ya zamanto kawai sai dai ya gani a hannun wasu na bare baki ɗaya. To sai kuma a baya wasu na cewa Hamisu Breaker ya yi kwanto. To a wannan lokaci da gaskiya ana cewa Hamisu Breaker za a dama da shi kuma a buga a kada a raya. Duk da dai Hamisu Breaker an duka fannin waƙoƙin soyayya, Hamisu Breaker yana da waƙoƙi kala-kala wanda Hamisu Breaker da waƙa ba iya Najeriya ne suke kallon ta ba. Ana kallon ta irin su kamar Chad, Morocco, amma da nan gida ma'ana Najeriya. To mai sauraro, duka duka nan ƙarshen shirin namu yanzu. Alkhairi 24 tana alfahari da ku, sai da kuma da comment section a bisa ga mawaƙi. Shekara ganin Hamisu Breaker zai taɓuka abin kirki a wannan ƙarshen shekarar.